Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkanul wuridi, rukunan wuridi, rukunan wuridi. Fa arkanul wuridi arba'atu. Rukunan wuridi huɗu ne. Niyyatu ta'abbudi lillahi azza wa jalla. Na farko, shi wanda zai wuridi sai ya yi niyyar yin ibada dan Allah azza wa jalla. Wa mi'atu min al-istighfari. Rukuni na biyu shine istighfari da siga astaghfirullah astaghfirullah 100. Wa mi'atu min as-salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi ayyi sigatin kana. Sannan kuma rukuni na uku shine ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 100 da kowace siga ko yayi ta'i bi niyyati ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam, zai salatin ko da niyyar girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imtisali amrillah, da yin biyayya ga umarnin Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya wanda suke mummunai, lalle Allah yana umartar ku ku salati ga manzon Allah, ku gaisuwa gare shi gaisuwa, kama sayati, kamar yadda zai zo. Wa kaunuha bi salatil fatihi afralu wa ansabu. Salati nan da aka ce da kowace siga aka yi, in dai a wuri ne ya wadatar, amma a yi ta da salatul fatihi ya fi dacewa. Li'anna ɗariƙata, domin ita ɗariƙa Tijjaniya mabniyatu alal ihsan, a bagginawa ce bisa a tsaya a kyautata. Kowane abu abin da ake so a ɗan ɗariƙa ya ƙure wajen kyautatawa. To nan ko ƙurewar wajen kyautatawa shine yayi da salatul fati. Hasiyatu salatul fati, hasiyar da take cikin salatul fati, hasiyar da take cikin salatul fati. Wa salatul fati tunasibu, salatul fati ta dace da haka. Wa haya ita bi manzilatil halibi lil mariri, kamar nono ne madara ga marasa lafiya. Salihatu li kulli waqtin wa maqami, ta dace ga kowane lokaci, ta dace da duk wani matsayi. Lakin lil ihsan la ghayru, sai dai dan a tsaya a kyautata, ba wani abu ba. Ana yin haka ne ba wai dan neman wani abu daban ba, a'a, dan ya zama an kyautata. Bal la tunasibu hasiyatu wal batiniya illa ahlal ihsan. Bari hasiyar salatul fati wadda take ba ta fili ba, wadda take a ɓoye, ba ta dace da kowa ba sai ko man da ke ma'abuta tsayawa kyautata, almusaliki da fi, wanda sun gama shafe kansu a wajen kyautatawa, kome za su yi ƙoƙari suke su kure wajen kyautatawa. Wa huwa al-fatu, hasiyar da take cikin salatul fatihi shine buɗe, yanda aka ce al-fatihi lima ugulika, wal khatm da cikawa da aka ce khatim lima sabaq, wa nasaru da taimako, wa nasirul haqqi bil haqqi, wal huda da shari'a da aka ce wal hadi ila siratikal mustaqim. Wayannan su ne hasiyoyin da suke cikin salatul fati: fatu budewa, hatmu cikawa, nasaru taimako, sai huda shari'a. Wali za su yi rahal adibba'u wal kubara'u fi dariqati aslan asila. Wannan ne yasa gwanayen likitoci da manya na ɗariƙa suka mai da salatul fati asali kamamme, fala yazkuruna gairaha inda talqini. Shi yasa idan za su laƙanawa muridi ɗariƙar Tijjaniya ba sa ambaton wani salati daban sai ita salatul fati, cewa suke ko da ma zai yi ta yi da salatul fati, ka annaha lazimatu, ta zamo kamar dole. Wala yulqinuna gairaha, ba sa laƙana waninta illa liman lam yahfaza, sai fa ga wanda bai kiyaye ta ba, li izami maqami. Me yasa suke haka? Dan girman matsayin salatul fati. Wa wata ba mun nasiha, irin wannan cikan nasiha ne. Wa ayran kuma a gaba ɗaya kullul fuqara'i, baki ɗan almajirai na ɗariƙa, in dai wanda suka amsa sunan almajiran ne na ɗariƙa, la yaqbalu daga raha, ba sa karɓo wani salati daban ba salatul fati ba, fil wuridi, a wuridi, lisqali tariki ma zaqu sirra, domin a ce su bar abin da suka ɗanɗana asirinsa abu ne mai musu nauyi. Wa sirru ɗariƙati fiha, asirin ɗariƙan nan ta Tijjaniya yana cikin salatul fati. Wa fil fatihati fi salawatil hams, yana cikin fatiha kuma a sallolin nan da ake na farilla a yini da dare guda biyar. Warrabi'u, rukuni na huɗu daga rukunan wurdi, mi'atu min la ilaha illallah, shine karanta 100 daga la ilaha illallah. Fa hadhihi haqiqatul wurdi, wannan ita ce haqiqar wurdi al-mashru'i wanda aka yi nema daga dukkan wanda yake Tijjaniya, al-malzumi, wanda yake an lizanta shi ga duk ɗan Tijjaniya.
Wa ma kaifiyatu tarkibihi ma al maqasidi, amma hanyar da ake haɗa wuridin nan da abin da ake kira maqasidu, wato abubuwan da ake karantawa kafin a karanta kowane rukuni, da irin abin da ake dubowa, wanda wannan ake kira maqsadi, jam'in sa maqasid, kas salati, kamar a wajen salati, faman dubin fi dariqi la gairu. To wannan ba dole ba ne, an so ne dai a dariqa, bai huce haka ba. Fa yajibu taqdimul istighfar tamma, wajibi idan za a yi wurdi a fara istighfari 100 ɗinsa. Fa inna qasa anil mi'ati amda, idan muridi mai ɗariƙa Tijjaniya da gangan da ya tashi yin wuridi sai ya istighfari ƙasa da 100 da gangan, matsalar wuri hoto wuridinsa ya ɓaci. Jabru ma na ƙasa auza da fil wuridi, yanda ake ɗora abin da ya rage ko ya ƙaru a wuridi. Waka za in za da amna, haka nan idan ya yi ƙari da gangan shi ma wuridinsa ya ɓaci, la jahala, ba inda ya yi da rashin sani ba. Kamar da hala awwalan wa yaskuru aksara min al-mi'ati jahala, kamar wanda ya shiga ɗariƙa da farko sai ya zama shi ya tashi yin wuridi misalan wajen istighfari sai ya yi fiye da 100, dan bai san cewa ba a ce ai fiye da 100 ba, sun matana ba, sannan daga baya ya gane cewa wannan ƙarin da yake ba fa daidai ba ne. Bai na ya saifurullah mi'atan bi niyyatil jabr, to abin da zai ba za a ce sai ya koma ya gyara duk wuridin da ya yi ba, a'a zai istighfari 100 da niyyar ɗora wannan ɓannar da ta afu gare shi don rashin sani. Amma in ya san cewa dole a wuridin nan istighfari 100 ake, amma da gangan yake ƙara ko ɗaya, to wannan duk wuridin nasa ya ɓaci, kuma ko shekara nawa yayi yana wuridin haka, in ya tuba ana neman sa da ya dawo ya gyara, duk sai ya rama wa'annan. Wai na ƙasa sawa idan ya tauye da mantuwa, fa innahu yati bil manqusi, zai zo da abin da ya tauye din wakata ta zakuri, wakacin da ya tuna, in karuba, in dai a kusa ne. Na'am.
To shi gyaran jabarun zai yi musu gaba ɗayan su ko kuma a'a ya rushe kenan?
A'a ya rushe, ba da gangan ba, ai kowanne sai ya sake shi, ba wai jabru ake buƙata ba. Shi wanda ya da jahilci shine aka ce in ya jabru ya gyara. Amma shi wanda ya da gangan ya san ba haka ake ba, da gangan ya dora wa kansa, to wannan sai ya sake gaba ɗaya. To wanda ko ya tauye da mantuwa, to zai zo da abin da ya tauye lokacin da ya tuna, in karuba, idan a kusa ne, da an da karahu fi wa kusa ɗin raskulin sani, ya tuna yana tsakiyar rukuni na biyu, yana cikin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gano cewa ashe istighfari 90 ne ko 99, ko dai bai kai 100 ba. To wannan sai ya dawo ya ƙarasa ɗayan, ko ya ƙara 10, ko ya ƙara dai duk abin da ya rage. Awis salisi, ko yana tsakiyar rukuni na uku, yana cikin hailala, sai ya tuna ashe istighfarin da ya, ko ya gano cewa istighfarin da ya bai kai 100 ba, to shi ma sai ya koma ya gyara istighfarin ya ƙarasa. Aw ba da faragi bi qurbi, ko kuma bayan ya gama a kusa, fa innahu yati bil manqusi, zai zo da abin da ya rage din ta haƙiƙa, inda yake ya tabbata ya rage din, a wajen nan ko yana zato ya rage, ya tabbata ya rage, ko kuma yana zaton ya rage, au shakkan, ko yana kokonto, wala asara lil wahmi, amma dan imuwa ce ta aku gare shi, anya ko bai rage ba, to wannan kan ma ya tsaya saurari wannan. Wayutbi'uhu, sai ya biya masa kuma bima ba'adahu, da abin da yake bayansa, sai ya biya masa da abin da yake bayansa wujuban, lalle lalle. Wato bayan ya karasa istighfarin sai kuma ya dawo ya salati ga Annabi 100, wa ya jiburu, sai kuma ya jabaro bi mai ati min al-istighfar, da istighfari 100, lima za da hu min az-zikri ba'da al-manqus, saboda abin da ya kara na daga zikiri bayan ya kawo abin da ya rage, kabla an ya tebe, wato kafin ya zo da abin da ya tauye din ya rage. Fa inna kasa, idan ya tadkisi da an sabaka alaihi rukun sani, ya fara salati ga Annabi masalan kafin ya istighfari, aw salis, ko ya fara hailala kafin ya istighfari, algama zakarahu, abin da yake akwai a irin nan sai ya jefar da abin da ya ambata fi gairi mawri'i, ba inda yake aka ce ai ba, min salatin, daidai salati daga Annabi, aw hailala ko hailala, wujuban, dole dole, wa bana ala zikri allazi zakarahu, sai ya dora bisa zikirin da ya ambata fi mawri'i a gurin sa. Kamar misali, shi dai tashi da dai sai ya fara la ilaha illallah, sannan ya salati ga Annabi, sai ya dan yi istighfari. To.
Yanzu abin da yake akwai ya sami istighfar. La ilaha illallah nan da yake da farko bata samu ba. Salatu nan ga annabi da yayi kafin ya istighfari bata samu ba. Shi yasa yanzu istighfarin nasa ya samu. Shi yasa me ake nema? Sai salati ga annabi 100 sannan ya hailala 100. Fa in qaddama al-hailala ala salati ala nabi, da a ce zai gabatar da hailala bisa salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam kazalika. Shi malamin haka ne a adal munakkasa zai maida abin da ya tanke sun saujo lalle. Yayi istighfari 100 daidai da farko, amma a maimakon ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam 100 sai ya fara hailala 100. To za mu da yake akwai wannan hailala 100 da ya fara yi kafin ya salati ga annabi babu ita, bata samu ba. Abin da yake wajibi shine in yi salatin ga annabi ya sake hailala guda 100, domin waccan da ya da farko bata samu ba. Wa bana alama zakara fi rutbati, sai gini bisa abin da ya ambata a matsayinsa. Farutbatul istighfari at-taqdim, matsayin istighfari shine ana gabatar da shi, wato a gabatar da shi. Tamama summa tammama wuridahu, summa nan akwai ketara, summa tammama wuridahu, sannan ya ƙara wuridinsa. Wajabara in ya so ya jabru bi mi'ati min al-istighfari, istighfari 100 bi sigatil wuridi. Wanda ana jabrin nan wuridin istighfarin da za a yi 100 na jabru kamar siga wuridi ne, shine astaghfirullah. Wa in badala istighfar bi sigatil wazifati aw al-akas badala istighfar al-wazifati bi sigatil wuridi. Da idan da zai musanya istighfari da ake a wuridi astaghfirullah kadai, sai ya kawo sigar wazifa astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, koko ya kawo akasin shine ai baddala istighfar wazifa, ai ya musanya istighfarin da ake a wazifa bi sigatul wurdi, ya kawo wanda ake a wurdi. A maimakon ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya kawo astaghfirullah astaghfirullah. Fa in kana amnan, idan yayi wannan da gangan ne badala, to wurin nasa ko wazifa ta ɓaci litala'ubihi, domin ya nuna shi wasa yake. Litala'ubi bi litala'ubihi dan wasan. Wa in kana jahala, idan ko da rashin sani ne, au sawan ko da mantuwa, au galadan ko da kuskure, bana alal niyyati, to sai ya gini bisa niyyarsa ta farko, ba a ce wurinsa ko wazifa ta ɓaci ba. Fa in kammala ba'du, idan ya ƙara saurin nasa ko wazifar tasa da sifatil mashru'a, da sifar da aka shar'anta ta matan cikakkiya, da bara bil istighfar, to sannan sai ya jabru da istighfari. Misali ya fara wuridin da mantuwa, yana zai wazifa ne, sai ya fara wuridin na astaghfirullah astaghfirullah, sai daga baya ya tuna, ko kuma da bai sani ba, to za mu ake akwai sai ya ƙyale wannan istighfarin da ya fara da na wazifa da astaghfirullah kadai, ya koma ya zo da shi da sigar istighfarin da ake wazifa, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sannan in ya ƙara wazifa sai ya cika sare, sai istighfari 100 da niyyar jabru. Jabrul ibadati bil jawhara, dora ibadu da jawhara. Wa in gafala qalbuhu, idan mai dariƙa, muridin dariƙa Tijaniya yana cikin ibada sai zuciyarsa ta rafkana bi tashwishin, da cewa wani abu ya zo ya ɗauke masa hankali, zuciyarsa ta zamo ba akan abin da yake karantawa take ba ko abin da yake faɗa ba, to jabara sai ya ɗora bisalasatin, ya ɗora wannan ibadar bisalasatin da karanta uku min jawharatul kamal, daga jawharatul kamal bin niyyatul jabr, da niyyar ɗorawa. Faman zakaraha, shi yasa ita jawharatul kamal tana da wata hasiya, duk wanda ya ambace ta wa nawa an yajbura biha ibadatihi, ya niyya ya ɗora ibadunsa da ita kullaha gaba ɗayanta, min yaumi ya abudullah bi gaflati, min yaumi ba faɗuwa, daga ranar da ke bauta Allah da rafkana hasala lahul huru, to za a rubuta masa hururi wa wudiya sawabal arifina mutagarqina fi halatillah, a bashi ladan da ake bayarwa ga masana Allah wanda suka yi istigraqi a halara Allah tabaraka wa ta'ala. Wa amma arkanul wazifati, amma rukunan wazifa fa arba'atun kazalika, su ma huɗu ne kamar yadda aka faɗa na wuridi, ko kuma a iya cewa biyar in an faɗa da niyya, in an haɗa da niyya, wanda ita ma da wazifa tana buƙata ga niyya, shi yasa an haɗa da niyya nan ya zama rukunin wazifa biyar ne. Al-awwal, Rukuni na farko daga rukunan wazifa, salasuna min al-istighfari, ay istighfari 30 bi sigati astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yanda ake istighfarin wazifa da sigar astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum shine ake 30. Wasani na biyu 50 min salatil fati, azo da salatul fati lima gulika 50 duna gairiha, yanda wani ta min salawati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, daga salatin da ake ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasalisu na uku mi'atu la ilaha illallah, a kawo 100 daga la ilaha illallah. Warrabiu rukuni na huɗu isnata ashirata min jawharatul kamal, a kawo jawharatul kamal 12 liman ya hafazuha, ga wanda ya haddace ita jawhara bi shuruɗiha kuma ya cika sharuɗanta, au badaluha, ko kuma a zo da misalin jawhara liman lam ya hafazaha, liman lam nan akwai lam, liman lam ya hafazaha ga wanda bai haddace ta ba, aw lam yastakmil shuruɗaha, ko bai cika sharuɗanta ba, kamar yadda bai da alwala, a wanda zai taimama ne. Ya qara'u badalaha 20 min salatil fatih lima ugulika, zai karanta salatul fatih lima ugulika 20 a maimakon jauhara. Amma hasiyatuwa, amma hasiyar da take cikin wazifa, hasiyar da wazifan nan ta Tijaniya take da ita, wa siraruha da asirran da ke cikin wazifa, wa anwaruha da suke haskekenta, fa mahfuzatun fis suduri, magana ce wadda sai dai a kiyaye a zuci. La tuktabu sudur, ta wuce a tsaya rubutawa a takarda. Wa in bari al mariru fil waqti, idan wanda yake bai da lafiya ya warke nan take, wato wakacin da yake wuridi bai, wakacin wuridi bai fita ba, kamar da safe yana cikin wani yanayi na rashin lafiya wanda a ce ya zo da wuridi sai da matuƙar matsawa kansa, aka ce to ai shikenan ba sai ya yi wuridin ba, to kuma zuwa azahar sai Allah ya sa lafiya ta zo, ya zamo zai iya, wanda a sannan lokacin wuridi na safe ya koma laruri, tunda da zarar walaha ta yi lokacin wuridin safe ya fita daga mutari ya koma laruri. To zakarahu, ana buƙatar sa dai ya zo da wuridin. Waka za halikal ha'iru, haka na mace wadda take cikin jinin haira in ta daharat fil waqti, in Allah ya sa tsarki ya zo mata lokacin wuridi bai fita ba. Mace bayan sallah asuba tana cikin jinin haira, sai aka ce a ai ba sai ta iya wuridi ta iya bari, ba dole ba ne ta yi. To amma can da hantsi sai tsarki ya zo mata, to wannan ya zama mata wajibi in ta yi wanka ta zo da wuridin safen nan, tunda dai ta yi tsarki wakacin wuridin bai riga ya fita ba. Sai koda da la'asar ne tsarkin ya zo mata, ya zama za ta iya yin wanka ta yi azahar ta yi la'asar ta yi wuridin nan na safe kafin rana ta faɗi, to ya zama mata wajibi ta zo da wuridin na safe. Walau zakaratu, ko da ko a ce a baya sanda take cikin jinin hairar ta yi wuridin nata, wanda an ce an ba ta dama in ta ga dama ta iya yin wuridin tana cikin jinin haira ko tana cikin jinin biki. Me yasa aka ce za ta sake in tsarki ya zo mata? Fa inna zakaratu bin yatil istihbabi, domin ita da farko da ta ambaci wuridin ta ambata ne da niyyar an so littahayi, tunda an bata zaɓi. Wa ammal mariru, wannan dangane da mai jinin haira ko mai jinin biki. Amma wanda yake mara lafiya, zakarahu bi niyyatul luzum, in ya ambaci wuridin da cewa abu ne wanda ya dora wa kansa, ajza a hutu ya isa masa, ko da ya samu lafiya kafin fitar lokacin ba sai ya sake ba. Wani zakarahu bi niyyatul nafila, amma in ya zama ya ambaci wuridin nasa da ne nafila litahayyirihi, saboda an ba shi zaɓi a ada hufil wakati, to zai sake shi matuƙar dai da sauran wakaci. Man zakara qabla alwaqti, idan ya ambaci wuridi kafin wakacin wuridin badala, wuridin nasa ya ɓaci. Wa ba'da hurujil waqti, in yayi wuridin sa bayan wakacin wuridin ya fita, kamar yanzu misali sai muridi na Tijaniya yayi wuridin safe, safiyar da ta wuce, safiyar Lahadin nan da ta wuce, ligairu uzur, ba ku dona hanzari ba, saha, to wuridin da ya na safa yanzu ya inganta ma isa'atul adabi, amma muna na ladabi, wa muhalafati amri shayi, tare da sabawa lamarin shau, shi abin da ya faɗa cewa a ambace shi kafin rana ta faɗi, dole ne ambata kafin rana ta faɗi. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda ga shau. Bayan zakara wafin raruri a Wato idan ya ambata a lokaci laruri ligairi uzurin, nan ƙetara ce, ligairi uzurin ba don wani hanzari ba, ligairi uzurin ba don wani hanzari ba, asima ya yi zunubi min alkabairi, zunubin da yake daga manyan zunubai, saboda ya saba wa alkawarin da ya wa Allah. Alkawari ko da bayan Allah kaiwa wajibi ne ka cika, to ballan alkawarin da kaiwa Allah, wa ufu bi ahdillahi idza ahadtum.
No.
Wani uzurin idan ko don wani hanzari ne, misali kamar yanzu ai za a ce wuridin yamma ya shiga wakaci laruri, tunda wakacin wuridin yamma daga sanda ɗan ɗariƙa ya sallar la'asar, la'asar ɗin ko da aka yi ta a wakacinta haƙi zuwa sallar isha, duk wakaci ne muhutari na wuridin yamma.
No.
Amma da wakacin isha ya yi, to wakacin muhutari na wuridin yamma ya fita, an shiga kuma wakaci laruri, daga nan kuma har alfijir ya keto. To sai zamo sai ka bai yanzu ya yi wuridin yamma, amma dan wani hanzari fa zalika waqtu, to ai shikenan yayi daidai, wannan shine wakacinsa. Wal uzru shar'iyyu, uzuri da shari'a take duba a nan, ma la daqata laka ala daf'ihi, shine duk abin da yafi karfinka, abin da baka da ikon ije shi, likaunihi ikira nan zama wasa dole ne, ka galabati naumi, kamar bacci ne ya rinjaye ka kaula duhul waqt, kafin shiga wakaci, aw nisyanin ko mantuwa, aw hairin ko zuwa jinin haira, aw nifasin ko zuwa jinin biki, aw jununin ko fita daga hankali. Fazalal mani, sai zama abin da ya hana din ya gushi waqtan irdirari, wakacin laruri. Kamar misali ya manta bai wuridin yamma ba, sai kamar yanzu ya tuna, to shikenan sai wuridin yanzu, kuma ba a ce yayi laifi ba tunda mantuwa ce. Fa inna waqtu yi wuridin yanzu shine wakacin almu'ayyan, wanda yake abin ayyanawa, wal kullu ada'u, da yi wakaci laruri da yi wakaci mutari duk ba an yi ne a wakaci. Wa amma wa fi harijil waqtil qara'u, ana cewa ramuwa ne idan ya zamo har wakaci ya fita, kamar wanda bai wuridin safa ba na yau sai yanzu, to wannan za a ce ramawa ya. Kamar akalar da wa a fi gari wakaci, matsayin yin wurdi ba wakacin da aka ce a yi ba, kamar wanda ya ci magani ne iya amfani da magani ba wakacin da aka ce ba. Gasan da aka ce a yi amfani da wakaci, an ce maganin nan ka amfani da shi kafin ka ci abinci, shi kuma sai da ya ci abinci ya cika ciki sannan ya amfani da maganin. Kaga maganin ta yi daman da ya hau kan abinci lalacewa yake.
No.
Ko kuma aka ce wannan maganin sai ka ci abinci za ka yi amfani da shi, shi kuma sai ya kama ya yi amfani da maganin bai ci abinci ba, ina jin yunwa sai ya amfani da maganin, haka wannan ta yi ma maganin ya cutar da shi. Wani maganin ta yi yana lahanta hanji, in ya tarda hanjin ba abinci a kai ko fa inna wala yanfa'u sai to haka ma yin wuridi a saba tsarin da aka ce a yi, wannan ba zai amfane shi ba. Wata hawana bik kalami dabibi wa rawati, ya zamo ya wulaƙanta ne bi kalami ɗabibi da maganar likita, wa rawabi'i da tsare-tsaren likita, fa yatarattaba alaihi adamu salamati, wannan zai jawo a ce ba zai samu waraka ba, li'annahu yanqusu a ƙudratar ɗabibi, domin ya rage matsayin shi mai magani, ya rage matsayin ɗabibi mai maganin, wala tabmi sha'ani, bai kula da lamarinsa ba. Wala yas'alu anhu, bai tambaya daga gare shi, wala yursilu ilaihi muta'allimina lahu, ba aika masa wanda za su koya su zo su faɗa masa. Litawunihi bi amri, nan ya wulaƙanta da lamarin magani mai magani, wala ya rabi ahkami, bai yadda da tsare-tsarensa ba, aurariya wa kasula ko wa kasula, ko ya yadda amma kuma yayi kasala. Wal kasalu, kasala la yadkhulu fi qalbi ahad, ba ta shiga zuciyar wani, ya zihi an tanawul ma adahu dabi'u, dan gajiyawarsa daga abin da likita ya tsara masa. Fa yusabu lawmu lil dabibi, a ce za a dangana zargin ga mai magani. Mai magani ya baya ya ce a sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma.
A maimakon a haka sai aka zo ana shan ɗaya da safe ɗaya da yamma, ina rana na rana. To yanzu dan Allah dan ba a warke ba laifin waye? Za a ce laifin likita ne? Ai likita ya faɗa. To haka ma wanda a tsarin wuridin nan ya saba ya zamo ga wani tsari can da yake bi ba tsarin da Shehu ya faɗa ba, dan ya ga bai samu kaiwa bai samu cimma abin da ake nema ba, to ina ruwan Shehu? Ba shi ya jawo kansa ma. A fadilalatu lishuyu su shehunnai abin da yake kansu su nunar su shiryar me za a yi. Wal kamalu alallahi, shi cikawa ga Allah ne.
No.
Fa inda wahala wailun fi dariqati fi waqti larura ba'da al-asr masala, da ake misali wani zai shiga ɗariƙan nan ta Tijjaniya lokacin da yake lokaci mutari na wuridi ya huce sai lokaci laruri, kamar shi bai karɓi ɗariƙa ba sai bayan la'asar. Bayan la'asar wakaci ne mutari ga wuridin la'asar, amma wakaci ne laruri ga wuridin safe.
No.
Matuƙar dai rana ba ta riga ta faɗi ba. Yanzu mu wurinsa ba, to wuridin safiya ya luzurce masa, sai zama dole a kansa ya yi wuridin safe tare da na yamma, da annahu lahu ma lana wa alaihi ma alaina, domin duk wanda ya shiga ɗariƙa duk abin da muke da shi shi ma ya samu, duk abin da ya hau kanmu shi ma ya hau kansa.
No. No.
In wani shekararsa 100 yana ɗariƙa, wani kuma sai yau ya karɓa, to da wanda ya shekara 100 nan yana yi da wanda ya karɓa yau duk ɗaya ne a tafiyar ɗariƙa.
No.
Duk ɗaya ne a tafiyar ɗariƙa. Ban waje da sifatan naƙisatan walam yadari ayya waqatin naqasi, da a ce muridi yana wuridi sai wata ran ya gano ashe carbin nasa ba cikakke ba ne, bai san kuma daga yaushe ne carbin nan ɗaya daga ciki ko biyu suka fashe ba. A adal wurin da zai zakarahu yawmahu la gairu, sai sake wuridin da ya ambata a wannan ranar kaɗai.
No.
Ba a cewa to bara ya ta sakewa, a'a na ran nan ne sai a ɗauka kamar a ran nan ne carbin ya fashe bai sani ba.
No.
Kamar da aka faɗa ne wa adadin ahiri naumati, wanda ya ga maniyi a tufafinsa ai zai wanka ya sake sallolin ne daga ƙarshen baccin da ya a wannan. Kaga tayu ai a nan ba a ƙarshen baccin da ya a tufafin ne mafarkin ya afku gare shi ba.
No.
Tayu ya yi bacci da tufafin daren Talata, ya yi bacci a tufafin bayan nan daren Juma'a. To tayu a daren baccin da ya a tufafin daren Talata a daren ne ya mafarkin. Amma dai me aka ce? Ai cewa aka ya sake sallolin da ya daga juma'a, daga Juma'a, ko tun da a daren Juma'a ma ya yi bacci a da wannan tufafin, kuma kashe gari ran Juma'a sai ya ga cewa ga mani a jikin tufafin, ko bayan nan ma da ya gano aka ce dai to daga ran Juma'a za a ɗauka.
No.
Kiyasa bisa kiyasa. Faman tazakkara ziyarata, wanda ya tuna daɗe ya gano cewa sarbin nasa ashe ya haura muddatan gaira ma'alumatin, muddar da ba a sani ba, jabaral jami'a bi mi'atin min al-istighfar. To wannan ba a ce sai ya ta jabru ɗari ɗari na istighfari ba, istighfari 100 kawai zai wayan wai bihil jami'a, ya niyyar jabrin gaba ɗaya ruhsata, wannan an masa ruhsa ne. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine masani. Kalam la sai mu tashi hukumar tayammumi.
No.
Eh, sai mu tashi hukumar tayammumi ko.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu riko da abin da muka sani. Allah ya ba mu akan daidai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ya gafarta zunuban mu, Allah ya saka malaman mu da shehunan mu da alheri. Allah.
Allah ya mana duk abin duk wani waba, duk wata fitina Allah ya yi mana. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mana komai namu.
Amin.
Allah ya sauka mana da albarkunsa a duk lamuran mu gaba ɗaya.
Amin.